Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya ne aya ta 180 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 181, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun. Hakika Allah ya ji zancen waɗanda suka ce lallai Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Daga jin wannan magana ka san babu wanda zai faɗe ta sai ba Yahudi. Duk a cikin halittun Allah babu waɗanda Allah ya fifita su da ilimi da yawan annabawa kamar Yahudawan. Ba kuma wanda yake wa Allah galatsi da faɗin abin da ya ga dama da yin yadda yake so kamar waɗannan Yahudawa. Don haka matuƙar al'umman musulmi ba su san waye ba Yahude ba, za su daɗe suna wahala. Ba Yahude shi ne kaɗai wanda yake iya mai da kai bawa, ka zama bawansa kuma kana yi masa godiya, yana bautar da kai kuma kana masa godiya. Wanda aka ce ma bai ƙyale Allah ba, kai ba zai ƙyale ka ba. Ana ganewa? Hatta Amerika da kuke gani tana da ƙarfi, ƙwaƙwalen Yahudawan ne ke tafiyar da Amerika. Yau da Yahudawa za su janye hannunsu daga Amerika, a bar Amerikawan da tunaninsu, ba za su kai ko'ina ba, za su ruguje. Da haka su Yahudawan su ne al'aƙalil mudabbar, kuma sun riga sun yi alkawari. Ka karanta littafinsu Jewish Conspiracy, ka karanta Protocolat ko Khatarul Yahud, suka ce nahnul Yahudu lasna illa sadatal alam. Mu ne Yahudawa, ba kowa ba ne mu face shugabannin duniya. An yadda ko ba a yadda ba, mu ne shugabannin duniya. Wa muharriki fitani fihi, duk wata fitina da ta tashi a duniya tsakanin wani yare da wani yare, mu muka tada ta. Idan fitina ta tashi a duniya tsakanin wani addini da wani addini, mu muka tada ta. Kawai abin da muke yi, mu duba ƙasa, mu kalle ta, mu karanta wannan ƙasar, mu ga wace irin fitina ta dace mu cinna mata, sai mu cinna mata, mu koma gefe mu saurari sakamako. Ai yau kaga wannan yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, idan ka tattara gaba ɗaya, musulmai ne da asara, Yahudawa ne da riba. Muna ganewa? Asalin abin da ya kamata a ce dukkanin ƙasashen musulmi kansu ɗaya, a haɗe suke.
Kalmar su guda ɗaya ce, haka ya kamata, da nassin Alƙur'ani kuma da umarnin Allah. Allah ta'ala ya umarce mu da haɗewa a guri guda, ya ja mana kunne cewa waɗanda aka ba littafi kafin mu, Yahudu da Nasara, kada mu kuskura mu yi musu ɗa'a. Ya kuma gaya mana abin da zai biyo baya na illa idan mun yi musu ɗa'a. Mun karanta da ku a wannan sura. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takfuruna.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wa man ya'tasim
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Jazakallahu khairan. Idan muka ɗauki waɗannan ayoyin, ya ku masu imani, idan kuka yi ɗa'a ga waɗanda muka ba littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, ya ruddukum ba da imanikum kafiri, za su mai da ku kafirai bayan da kun yi imani. Biye wa Turawa da biye wa Yahudawa yana mai da mutum kafiri. Nan da nan mutum zai wayi gari yana kafirci, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ku ya za ku yadda ku kafirta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana ta karanta muku ayoyin Allah, ana muku bayanin Alqur'ani, wa fikum rasuluhu, kuma ga manzon Allah a cikin kuma. A kaga a wancan aya, bayan Allah ya kira mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku yadda ku rarraba, kada ku yadda ku yi me? Ku rarraba. A yau musulmi sun rarraba ko ba su rarraba ba? Ƙungiya nawa ka sani? Kowa da inda ya sa gaba, kowa abin da yake daban. Bayan mu ne al'ummar da Allah ya yi mana tsari, kowa yana da gidansa, yana iya sallah a gidansa, amma aka ce mu zo masallaci mu yi sallah, mu yi jam'i don mu haɗe mai a wuri guda. Idan ranar Juma'a ta zo, kowa ya rufe ƙananan masallatansa, mu zo babban masallaci a bayan babban liman don mu yi Juma'a. Idan ranar Idi ta zo, kowa ya rufe nashi ya zo a taru wurin babban liman na Idi a yi sallah bayan shi, don ya nuna muna da jagoranci. Idan lokaci ya zo na aikin hajji, duk duniya a taru, limami ɗaya ya ja mu sallah gaba ɗaya musulmin duniya, don a nuna ma mu al'umma ce dunkulalla. Ba haka aka yi mana tsari ba? Amma duk da wannan abin da aka yi mana, sai da muka watse muka tarwatse sakamakon bala'in kaidi da sharri irin na Yahudu. Idan ka kalli abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yau, a wayi gari a cikin rocket kuke cewa ko saruh, rocket da Iran take harbawa, ana kiyasta a cikin rocket 5,000, rocket 5,000 da Iran ta harba, to sama da guda 4,000 ta harba su ne a ƙasashen Larabawa musulmi masu sallah. Ka duba wannan bala'i. Ƙwarai kuwa, ka je ka bibiya abin. Babu inda ya fi shan wahala irin ƙasar Dubai, sai Bahrain, Saudiya ce ta uku. Za ka tambayi kanka, me yasa ake da saɓani tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudiya?
Wata jarabawa ce Allah ya jarabci al'ummar musulmi. A zahiri za ka ga cewa ƙasar Iran ita ce ƙasar da take fito na fito da kafirai, amma a me? A zahiri. Amma haƙiƙanin al'amari kuma, aƙidar da suke ɗauke da ita, to sharrinta kuma bai gaza sharrin Yahudawan ba. Har ɗaya daga cikin magabata yana cewa duk sharri, duk bala'in da ba Yahude zai iya ɗanɗana ma a matsayinka na musulmi, ɗan Shi'a yana iya ɗanɗana maka shi. Babu ko shakka, muna yawan maimaita cewa suna zagin sahabbai. Ba kaɗai zagin sahabbai suke ba, har kafirta sahabbai suke. Har me suke yi? Kafirta sahabbai. Domin a gurinsu duk sahabbai ba ainihin ba ma musulmai ba ne bayan manzon Allah. Amma ba ƙasar Iran gaba ɗaya ce wannan ne aƙidarta ba. A cikin ƙasar akwai wanda suka ɗauki tafarkin sunna. Muna gane wannan? Akwai wanda suka ɗauki tafarkin Shi'a. Wannan abin da ka gani ba haka nan ya faru ba, aiki aka yi na dogon lokaci. Ai ka tambayi kanka, me yasa kullum ɗan Shi'a yake ambaton Husaini, baya ambaton Hassan? Da Hassan da Husaini uwa ɗaya uba ɗaya, jikokin manzan Allah ne, uwa ɗaya ta haife su, uba ɗaya ya haife su. Amma me yasa 'yan Shi'a suke son Husaini, ba sa son Hassan? Me yasa? Ka taɓa jin ɗan Shi'a wani abu ya taso ya ce ya Hassan, sai dai yawa ya Husaini? Me dalili? Ya kamata ka tambayi kanka. Kuma falalar Alhassan ɗin mata ɗarin mana Alhussein, domin shi Alhassan har ya gaji mahaifinsa, ya taɓa zama sarkin musulmi. To laifi biyu Hassan yake da shi a wurin 'yan Shi'a. Laifi na farko, laifinsa na farko, bayan makiya Allah sun shirya cewa wasu su je su kashe Mu'awiya, wasu su kashe Aliyu, saboda suna ta rigima tsakaninsu, a samu sauƙi. Waɗanda suka je kashe Mu'awiya ba su yi nasara ba, amma waɗanda suka je kashe Aliyu sai suka yi nasara, sai Aliyu sai ya shahada. Sai aka yi wa ɗansa Alhassan mubaya'a ya zama sarkin musulmi. To shi kuma Alhassan mutum ne da baya son rigima, baya son tashin hankali. Ana ganin zai naɗa sabon yaƙi, ya ci gaba da yaƙi da Mu'awiya a madadin mahaifinsa. Sai ya zo da wani abu baƙo wanda ba a yi zato ba. Ya hau bisa dokinsa ya tafi har inda Mu'awiya yake, ya same shi, ya ce, "Kai min alkawari za ka yi hukunci da littafin Allah cikin musulmi." Ya ce, "Na yi ma alkawari." Ya ce, "Kai min alkawari za ka yi wa al'umman musulmi adalci." Ya ce, "Na yi ma alkawari." Ya ce, "To tun da ka ɗauki wannan alkawarin, ni kuma na yi maka mubaya'a. Ni na sauka a sarkin musulmi, yanzu kai ne sarkin musulmi guda ɗaya a duniya, domin kan musulmi ya haɗu." Kuma wannan bushara ce fa ta manzan Allah, domin tun yana yaro Alhassan yake da alamomi na shugabanci da alamomin girma. Wata rana manzan Allah ya gan shi yana tafiya, sai annabi ya ce wa Hassan, "Inna ibni hadha, inna ibni hadha sayyidun." Kun ga wannan ɗan nawa shugaba ne, jagora ne, dattijo ne, akwai malamihu, akwai alamomi na jagoranci tattare da shi. La'alla Allah an yusliha bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimina. Allah zai sulhunta dalilinsa tsakanin wasu manya-manyan ƙungiyoyi guda biyu na musulmi da ke faɗa da juna. Dalilin Alhassan Allah ya kashe wannan fitina tsakanin Mu'awiya da Aliyu dan Abi Talib. To wannan shine laifinsa. Me yasa ya yadda aka yi sulhu? Eh, wannan laifin yana ba za su taɓa yafe mashi ba, ba za su yafe mashi ba. Shi yasa ko ‘'ya'yansa da jikokinsa ai suna nan, ba sa magana su, ‘'ya'yan Husaini kawai suke magana. Wasu malamai suka ce yana daga cikin abin da ya sa Majusawa, wanda shi Husaini an kashe shi ne a ƙasar Iran, yanzu haka inda aka kashe Husaini yana yankin ƙasar Iran, da suke magana Husaini Husaini, su suka gayyato shi. Ba wai an kashe Husaini ba ne cikin sahabbai, cikin tabi'ai a garin Maka, Madina, a'a, sai da suka gayyato shi za su yi mai mubaya ya zama sarkin musulmi, suka yaudare shi suka kashe shi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan abin duka Yahudawa suke tsara shi, amma su za su koma gefe su turo wani a cikinku ya zo a yi da shi.
A da ba mu da wannan aƙidar ta Shi'a, sai da Yahudawa suka yi ta'asisinta. Idan sun ga za ta yi ƙarfi, sai su rage mata ƙarfi. Jama'a, muna ganewa? In sun ga abin ya yi fuwu zai ɗaga, sai su rage masa ƙarfi. Suna amfani da wannan ɓangarancin na Shi'a suna rusa al'ummar Musulmi. Da Iran aka yi amfani, Iran fa, da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Da Iran aka yi amfani aka dagargaza Siriya, ƙasa mai ƙarfi na biyu a yankin Larabawa. Sai da suka rasa janar na soja, janar 80 da wani abu, janaral na soja wanda ya mutu a faɗan Siriya. Za ka Iran, e meye alaƙa ku da Siriya? Siriya ƙasa ku ce? A'a. Amma saboda shugaban ƙasan ba Alawiye ne, nasu ne, suka tura manya-manyan sojoji da makamai kada gwamnatin ta faɗi. Aka yi ta gwabza yaƙi sama da shekara 10. Aka samu janarori da dama, banda ƙananan soja, suka ainihin mutu. Wannan banda abin da suka yi a ƙasar Lebanon na assasa Hezbollah, ko ka ce Hizbu Shaitan. Ita ma ƙungiya ce da ba ta iya barin Musulunci ya yi ƙarfi. Shi yasa sira'u, rigima ba za a daina ba, ba za a daina ba. Su ne suke da irin Huthi ɗin nan da kaga ana faɗa da su a Yaman, masu kai hari Saudiya. Babu ko shakka laifin mu Saudiya a wurinmu, ko abin da muke fahimta, shine yadda take da rauni. Me yasa Saudiya take da rauni da ba za ta iya fuskantar matsalar Yahuda wannan ba? Wani malami na shi muke wannan tattaunawa, ya ce kaga sojojin da suka zo Najeriya, ya ce to sanarwa suka yi gasu nan zuwa sojojin Amerika. To wanda suke zuwa Saudiyan ma sanarwa suke. Akwai bakon da zai baka labari zan zo, ka yadda in zo? Akwai wanda kawai zuwa zai yi. Ba san ko kuma yinta ba. Bi ma'ana baka isa ka ce kar su zo ba, ko ka faɗa ba za su bari ba, za su fake da sun zo wani abu ne ƙasarka. Waɗannan Yahudawa sun wuce yadda kake tsammani, sun kama duniya haka. Hatta Turawan ba daɗinsu suke ji ba, tunda da kanku kun san akwai zarge-zargen harin da aka kai America September 11, Yahudawa suka tsara shi. Jama'a, muna ganewa? Idan su ƙasa ta nemi wani abu ba a yi masu ba, sai su karya ƙasar. Shi yasa suka ce nahnu batharnal khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al-umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa hiya anna ayya hukumatin منفردة لن تجد لها سندا من جارتها حين تدعوها إلى محاربتها ضدنا. نحن أقوياء جدا، فعلى العالم أن يعتمد علينا وينيب إلينا. Suka ce mu Yahudawa mun zauna mun duba, laqad batharnal khilafa, mun yaɗa saɓani, baina kulla wahidin wa gairihi, saɓani tsakanin wannan da wannan, fi jami'i aghradil umamiyina, a cikin dukkan garuruwan waɗanda ba Yahudawa ba, Larabawa ne, a Turawa ne, in dai ba Yahudawa ba ne ku, suka ce mun yi aiki mun jefa muku saɓani. Kuma wani irin saɓani? Suka ce bi nashri ta'assubati diniyati wal qabaliyya, mu muka jefa saɓanin addini, bambancin aƙidu, bambancin kaza, wal qabaliyya, da kuma bambancin yare. Kaga mutum yana yaƙar ɗan uwansa dan kawai yarensa ya saba. Kamar ka ce kwana nawa kuka yi kuna wannan aiki? Suka ce khilala 20 karnan, sai da muka ɗauki ƙarni 20 muna yi. Ai an san ƙarni 20, shekara 100 sau nawa? Sau 20. Suka ce kamar an tambaye su me kuke so ku cimmawa? Suka ce wa min hadha kullihi tatakarraru haqiqa, duk a cikin wannan abin da muka yi abu ɗaya muke nema, hiya anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata ƙasa ita kaɗai, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba za ta samu taimako daga makwabciyarta ba a lokacin da ta da'uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da take gayyatar ta Amerika ta kawo min hari ko Isra'ila ta kawo min hari, maimakon ɗaya ƙasar ta dafa mata, to sai ya zama dama kafin mu kawo harin sai mun haɗa su faɗa. Ana gaba tsakanin Iraki da Kuwait, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Iran da Iraki, mun haɗa faɗa. Ana gaba tsakanin Saudiya da kaza, mun haɗa faɗa. Bayan mun gama haɗa su faɗa, a lokacin da muka zo za mu yaƙi ɗaya, to sauran daɗi za su riƙa ji za a yaƙi ɗaya. Ba haka ba ne? Suka ce hina ta da uha ila muharabatiha diddana, a lokacin da ta gayyace ta, zo ki taimaka min, an kawo min hari. Ai za ka yi mamaki, Isra'ila ba su wuce 7 miliyan ba, a kewaye da su akwai Bahrain, akwai Jordan, akwai Syria, akwai Misira, Egypt da sauran ƙasashe. Misira kaɗai tana da mutum miliyan 100, su kuma ba su kai miliyan 10 ba. Don Allah ba za su iya murkushe su ba? Amma suna kallo ana dagargaza Falastinawa, suna kallo ana dagargaza kudancin Lebanon, babu abin da za su iya yi. Ya kace su ce a yi addu'a. Haka Allah ya faɗa? A'a, Allah cewa ya yi wa inistansarukum fi dini fa alaikum nasr.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Allah ta'ala ce idan ‘yan uwanku musulmi ana yaƙi da su, inistansarukum, idan suka nemi taimakonku, fa alaikumun nasru. Allah ya ce ya zama wajibi ku kai musu ɗauki. Ya zama wajibi ku kai me? Ku kai musu ɗauki. Yanzu don Allah, Iran da take harbin Saudiya, Saudiya za ta kai wa Iran ɗauki? Zai yiwu? Bahrain za ta kai ɗauki? Gaba ɗaya babu wanda zai kai ɗauki. Ba za su yi ba, saboda kafin nan abin da ya shiga tsakaninsu ba mai daɗi ba ne. Bayan Allah ya ce wa inistansarukum fi dini fa alaikumun nasr. Babu ƙasar da aka yi amfani da ita aka cutar da musulunci kamar Iran. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ita ce a wannan tsakanin, to ita ce tafi haifar da matsala. Amma a zahiri kuma za ka ga tafi cacan baki da waɗancan, za ka ɗauka faɗa ne tsakaninsu, amma hakikatan suna da abubuwa. Domin yanzu ba Yahude ya fi ɗan Shi'a walawa a Iran. Ba Yahude duk da wannan rigimar ya fi shi walawa, saboda wannan aƙidar tasu daga Yahudanci take. Su suka ɗora su a kanta, suna amfani da su lokacin da suka so, suna kuma nitsar da su lokacin da suka so. Don haka wannan rigima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ƙarshen duniya wuta ce za ta taso daga Gabas ta Tsakiya sai ta cinye duniya. Daga ina? Gabas ta ina? Daga wannan wurin. Babu inda ya kai wannan wurin yawan musulmi. To kuma duk inda ka ga an kashe mutum, to babu ko shakka dai rigima ce tsakanin Iran da ainihin sauran ƙasashe. Kuma asalin rigimar ta aƙida ce. Yana da kyau musulmi ya je ya san aƙidar Shi'a. Musulmi ya san me? Aƙidar Shi'a. Yanzu haka da muke magana da ku, za a ga garin nan an ɗan ɗauki wasu matakai saboda yunkurin da suke da shi da Ramadanan nan na tada hankali. Su akan haka suka ginu. Misali Najeriya, mu ne muka kashe musu shugaba? Nan ne aka kashe shi? To me laifin nan? Mu me laifin mu? Ana ganewa? Yanzu da azumin mu ka zo ka tada mana fitina, ka taimake mu? To haka suke. Wannan yana nan. Illa dai har yanzu akwai masu fahimtar idan wani abu ya rikice na rigima kuma tsakaninsu da Yahudawa da Majusawa ana faɗa, to sai ka dafawa Majusawan, in an gama can kuma ka zo ku yi naku. Ko ba haka ba? Domin wannan saɓanin da ka gani, wallahi su suke yaɗa shi Yahudawan nan. Suka ce a lokacin da wata ƙasa ta yi gayyata a taimake ta, lan ta ji da laha sanadan min jaratiha, ba ta taɓa samun makwabciyarta da za ta dafa mata don a yaƙe mu.
Sai suka ce nahnu aqwiya jiddan. Yahudawan suka ce mu masu ƙarfi ne sosai. Fa'alal alami an ya atami da alaina wa yuniba ilaina. Duniya ta zo ta dogara da mu, duniya ta dogara da mu. Ka duba ga Isra'ila. Duk wanda ya san Isra'ila lokacin da ta zo 1943 ko 1945, aka zo aka cusa su da ƙarfi, aka ɗebo su daga wani wuri fa, daga wani wuri aka ɗebo su. 1940 babu Israel. Daga 1943 aka fara kawo su a matsayin waɗanda Hitler ya kacaccala ana nemi su wurin zama. Aka kawo su aka zuba su a Gabas ta Tsakiya. An zuba su ne da manufa, akwai ranar da za a yi amfani da su. A hankali suna ƙwace ƙasar Falasɗinu da taimakon Turawa, a hankali a hankali. A yau an waye gari 'yan ƙasa an ban musu wani ɗan zirin da ake ce ma zirin Gaza. An ƙwace ƙasar kuma shi kenan, kuma duniya tana me? Tana kallo. Akwai wani littafi da ake ce mishi Haqiqatul Yahud. Me sunan littafin? Haqiqatul Yahud. Wa su wane ne Yahudawa? Idan ka karanta wannan littafin za ka ga yadda suka kama midiya. Shi yasa suka ce ba za mu bari labari ya isa zuwa ga duniya ba, maƙiyinmu a ji sautinsa a duniya ba, face sai labarin ya biyo ta wurinmu. Na ji ba ku gane maganar nan ba. Duk labarin da zai isa duniya a ji, sai mun tace shi, abinda muka so duniya ta ji shi za ta ji. Yanzu ka gaya man wani gidan jarida wanda ba Yahuda suke da shi ba. Ina nufin manyan jaridun duniya fa, ba jaridun gida masu zagin juna ba, jarida ta gaske. Ko da ka ga wani bature a kai, to ɗan aiki ne, Yahudawan nasu ne. Muna gane wannan jama'a? Yahudawa wata irin al'umma ce da Allah da kansa ya ba da shaida cewa ya ba su basira. Ya ba su me? Ya ba su basira. A cikin halittun Allah kakaf babu wanda ya kai taurin kan ba Yahudi. Taurin me? Taurin kai, a ce mutum mai taurin rai. Wanda na san duk muna da labarin mutumin da ya zo wajen Manzan Allah. Ba Yahude ne, ɗaya daga cikin malamansu, ya je wa Annabi tambayar ƙure.